Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya ne muka tsaya inda muka ji Umma ta ba su Nur da Khadija labarin gwagwarmayar da ta sha a gidan ɗan doki, inda bayan ta kammala ta ba wa Nur amanar Khadija. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ganin ta rufe idanuwanta ne ya sa na zaci bacci take yi, don haka take yi a lokacin da za ta yi barci sai ta yi kalmar shahada. Na gyara mata kwanciya, sannan na koma gefe ina tunanin labarin da ta bani. Duk da lokacin bani da wayo sosai, amma na jinjina wa mahaifiyata ta hanyar da ta rasa iyayenta da kuma yanayin da yadda rayuwa ta kasance a gidan ɗan doki. Khadija ma gefe ta koma, amma ita ban san tunanin me take yi ba. Ban daɗe a haka ba Dr. Suleiman ya shigo ɗauke da abinci da magunguna a hannun shi. Muka gaida shi ni da Khadija, ya amsa mana cikin fara'a yana tsokanar mu ya ce. Muka kalli junanmu muka yi dariya. Dan ya taɓa faɗa mana ya ji lokacin da umman Khadija take ce mana, "Khadij Nur, jiki da sauƙi, ta yi bacci ma." Na bashi amsa.
Allah ya ƙara sauƙi.
Dr. Suleiman ya ce, sannan ya ajiye ledojin da ke hannun shi ya ƙarasa gaban mahaifiyata ya tsuguna ya ƙura mata ido kamar mai son fahimtar wani abu. Lokaci ɗaya na ga murmushin da ke fuskar Dr. Suleiman ya ɓace. Jikinsa na rawa ya kama hannunta ya ɗaga, sannan ya saki ya koma sharaf ya faɗi ƙasa. Nan da nan ya ɗauko abin aune-aunensa ya fara auna ta, daga ƙarshe har ya waigo ya ce da mu.
Sai dai ku yi haƙuri, mahaifiyarku ta rasu.
Kafin ne wani yunƙurin kuka sai gani na Khadija ta sulale ta suma. Da gudu na ƙarasa inda take ina kuka na ce, "Dokto, don Allah ka taimake ni, Khadija za ta mutu ita ma." Da sauri Dr. Suleiman ya zo ya karɓi Khadija daga hannuna ya fara watsa mata ruwan sanyi da ke aje aje kusa da inda take. Ta shafa minti 1 zuwa 2 sannan ta yi aziyar zuciya ta farfado a hankali, ta buɗe idanuwanta ta kalli inda gawar mamata take kwance ta fashe da kuka. Dr. Suleiman ne ya fara lallashin mu bayan ya goge kwallar da ta fara zubo mai. Makociyarmu ce ta shigo da gudu lokacin da ta ji kukan namu yayi yawa. Tana ganin abin da ya faru ita ma ta fashe da kuka, domin ita ce babbar aminiyar mahaifiyata. Bayan mun gama kukan namu ne Umma makociyarmu ta yi wa mahaifiyata wanka, aka kai ta kusa da mahaifina aka binne. Bayan an da daga kai mahaifiyata ne muka tarar Khadija ta samo tabarmi ta shimfiɗa a ƙofar gidanmu saboda masu zuwa ta'aziyya. Amma ana dawowa ba wanda ya zauna a gun sai ni da Dr. Suleiman. Shi ma bai daɗe ba da zama aka fara zuwa kiran shi daga asibiti, wai marasa lafiya sun fara yin yawa. Dole ce shi ma ta sa min sallama ya tafi ya bar ni, ni kaɗai a zaune ina tunanin halin da rayuwata za ta shiga. Khadija ce ta zo ta dafa ni, na ɗago ido na duk hawaye na kalle ta, amma na kasa yi mata magana saboda raɗaɗin da zuciyata take min. Idanuwan Khadija na zubar da hawaye ta ce mini, "Yaya Sayyadi ya ce min in mutum ya rasu ba kuka ake ba, addu'a za mu dinga yi masa, Nur, kaji?" To Khadija, na daina kukan. Na ba ta amsa sannan na goge hawayen ido na. Khadija ta zauna a kusa da ni muka dinga jero wa mahaifiyata addu'a kala-kala waɗanda muka koya a makarantar Islamiyyarmu. Sai da mahaifiyata ta yi kwana 5 da rasuwa, amma ba wanda ya zo yi min ta'aziyya daga Dr. Suleiman sai makocin mijin Umma. Su kaɗai ne suke zuwa su zauna, amma da yake aiki ya musu yawa Ba sa samun isasshen lokacin da za su zauna a guna. Na daɗe ina mamakin rashin zuwan mutane wajen zaman makokin mamata, domin iya sani na iyayena sun zauna da mutanen unguwa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma lokacin da Abba mahaifina ya rasu, sai da akwai kwana 40 sannan ƙofar gidanmu ya rabu da mutanen 'yan zaman makoki. A lokacin na zaci ƙaunar da suke wa mahaifina ne ta sa suka kasa tafiya, amma ganin mahaifiyata ta rasu ba wanda ya zo ya zauna ne ya sa na fuskanci talaucin da muke ciki ne ya sa mutane ba su damu da su zo wurinmu ba, balantana ma su zo su yi mana gaisuwar ta'aziyya. A kwana na shida ne muna zaune ni da Khadija kamar kullum, sai muka ga wata mota ƙirar Pijo ta yi fakin a ƙofar gidan su Khadija. Da gudu muka tashi muna "Baba oyoyo baba." Lokacin da muka ga mahaifin Khadija ne ya fito daga cikin motar, cikin fara'a ya fara ɗauka ta ya shafa kaina, sannan ya ajiye ni ya ɗauki Khadija ita ma ya yi mata kamar yadda ya mini, sannan ya ce,
Me kuke yi a zaune a nan? Ba ku tafi makarantar Islamiyya ba ne?
Maman Nur ce ta mutu, shine muka zauna muna yi mata addu'a. A razana ya tsuguna ya riƙe hannunta ya ce, Yau kwana 6 da rasuwa.
Yaushe ta rasu?
Na bashi amsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce, sannan ya waiga ya ƙura wa gidanmu ido kamar wanda yake tunanin wani abu. Mun daɗe da haka, sannan ya kama hannuna ni da Khadija, ko gida bai shiga ba, ya wuce kan tabarmar da muka shimfiɗa ya fara yi wa mahaifiyata addu'a. Baban Khadija bai daɗe da zama ba a gurin ba, masu zuwa sannu da zuwa suka dinga zuwa suka bige da cewa wai ta'aziyya suka zo yi mai. Washe garin ranar sadaka bakwai na yi mamakin yadda ƙofar gidanmu ta cika maƙil da jama'a, domin ko ranar rasuwan ma ba a samu ko da kaso 1 cikin 3 na jama'ar da suka taru a ranar ba. Aka yi wa mahaifiyata addu'o'i na musamman, sannan jama'a suka watse. Amma duk da haka sai da aka samu waɗanda suka zauna zaman maula. Bayan kowa ya watse ne baban Khadija ya nemi da na koma gidansa da zama a rufe gidanmu, amma nuna mai kin amincewa ta saboda ina tsoron cin mutuncin 'yan gidansu Khadija. Da ya ga na ki amincewa sai ya ƙyale ni, sannan ya sa aka kirawo masu gyara tun daga kan fentin gidan da ya koɗe har izuwa sauran kayan gidan da aka canza sabbi, ya kuma sa aka gyara min ɗakunan gaba ɗaya, aka sa min gado da katifa. Cikin falo na kuwa manya-manyan kujeru ya sa aka yi min sababbi haɗi da kafet mai laushi, ya mai da gidanmu tamkar lokacin da mahaifina yana da rai. Ya sa aka samo min mai wanki da guga, ya ce ya dinga karɓar kayana yana wanke min duk bayan kwana 5. Abinci ko ba sai na faɗa muku ba, dama dan baya nan ne aka daina bani. Ranar da muka koma makarantar Islamiyya, tun da sassafe na tashi kamar yadda mamata ta saba tashi na, na canza kayan jikina na sa na makaranta, sannan na ɗauki jakan makaranta na kama hanyar makaranta, saboda su Ruƙayya ba sa bari na na shiga motar su, kuma in ban tafi da sassafe ba dole na makara saboda makarantar tana da nisa, ina tafiyar awa 2 a ƙafa kafin na je. Akan hanya ta ta zuwa makarantar ne na kusan ƙarasawa na ci karo da baban Khadija, shi kuma yana dawowa.
Subhanallah, subhanallah.
Abin da ya faɗa kenan. Sannan ya yi fakin ɗin motarsa a gefen titi. Na ƙara sagun shi na tsuguna na gaishe da shi ba tare da ya amsa ba, ya sa hannu ya ɗago ni yana tambaya na.
Ina sauran 'yan uwan naka?
Muryata tana sarƙewa na ce, su sai an jima za su taho.
Kai me yasa baka jira su kun taho tare ba?
Ba sa bari na na shiga motar, shi yasa nake zuwa a ƙasa. Na ba shi amsa, ya ce da ni, Sannan ya waiga yana kallon hanyar.
Ya salam.
Aƙalla na yi tafiyar kilomita 2.5, kuma kaɗan ya rage min na ƙarasa makarantar. Zazzafan hawaye na ga ya cicciko daga cikin idanuwansa. Ya tsuguna ya dafa kaina ya ce da ni,
Ka yi haƙuri Nur, komai na duniya mai wucewa ne, wata rana sai labari, kaji?
Na ce da shi eh, sannan ya ƙara da cewa,
Daga yau kuma kar ka kuma tahowa a ƙafa, ni zan dinga kawo ka a motata, kaji?
Na ɗaga mai kai sannan na ce, Baba, ni da Khadija za ka dinga ɗaukowa ko? Ya yi murmushi jin abin da na ce, sannan ya ce da ni,
Eh, kai da Khadija zan dinga ɗaukowa, su kuma sai su hau motarsu.
Na kalle shi kamar zan yi kuka na ce, Baba, ka goge hawayen idanunka. Cikin sauri ya sa gefen babbar rigarsa ya goge hawayen, sannan ya kama hannuna ya sa ni a cikin motar ya kai ni makaranta, sannan ya sai min alawa ni da Khadija, ya tafi ya bar ni a bakin gate ɗin makarantar ina jiran Khadija ta zo mu shiga cikin makaranta tare. Washe gari su Khadija sun fito za su makaranta, baba shi ma ya fito da motarsa. Ya kira Khadija ya ce mata,
Shiga gun Nura ki ce mai ya zo mu tafi.
Khadija ta taɓe baki kamar za ta yi kuka ta ce mai, "Su yaya ne ba sa barin shi ya shiga motar mu, shi yasa yake tafiya a ƙafa da sassafe." Sai mahaifin nata ya dafa kanta ya ce da ita,
Yau bai tafi ba Khadija, yana ciki. Daga yau ni zan dinga kai ku tare da shi.
Da murnarta ta shigo cikin gidanmu da gudu ta same ni a zaune na gama shiryawa ina jiran a zo a kira ni. Muna haɗa ido na fuskanci ta yi kuka, don haka jikina yana rawa na ce mata, "Khadija, waye da ke kika yi kuka?" Sai ta ce da shi, "Ba wanda ya dake ni." Ta ban amsa tana murmushi, sannan ta faɗa min dalilin da ya sa ta yi kuka, saboda baba ya ce mata ta kira ni, ita kuma ta zaci na tafi makaranta a ƙafa shine take kuka. Ki daina kuka Khadija, kin san fa bana son ki dinga kuka haka kawai. Hannu ta sa ta goge hawayen idanunta, sannan ta ɗago da kanta ta yi min murmushi ta ce, "Na daina Nur, ba zan kuma kuka ba." Ni ma ne mata murmushi sannan na kama hannunta muka fito daga gidan, na sa mukulli na kulle babbar ƙofar shiga gidan da take a gefen gate. Sannan muka ƙarasa inda baba yake jiran mu a tsaye a gaban motar shi. Na tsuguna na gaida shi, ya amsa min cikin fara'a sannan ya ce,
Ku yi sauri ku shiga mota kar ku makara.
Ganin za mu shiga motar baba ne ya sa Rukayya da Aisha da ke gefe suna jiran Khadija suka yo gun motar baba da gudu cikin murna, wai su ma za su hau. Mahaifin su Khadija ne ya daka musu tsawa.
Kai ku saurara, daga yau ku ci gaba da hawa waccan motar.
Ya nuna musu inda motar makarantarsu take tsaye, baba direba yana jiran su ya zo ya ɗauke su. Sannan ya ci gaba da cewa,
Ni kuma zan dinga kai Nura da Khadija a tawa motar.
Tsayuwa suka yi suna kallon shi, ya kuma daka musu tsawa ya ce,
Ku je ku hau motar ku tafi.
Sumsum suka yi suna waigo mu, Khadija ta dinga yi musu gwalo amma ba damar su doke ta don sun san mahaifinsu mutum ne mai zafi, in suka ce za su doke ta ba za su ji da daɗi ba. Akan idon 'yan makarantarmu aka kawo mu, motar mu tana gaba ta su Rukayya tana baya. Bayan an ajiye mu baba da baba direba sun tafi ne wata 'yar ajin su Rukayya mai suna Nafisa ta biyo mu ta ce wa Rukayya, "Ruki Ibrahim, ya naga an kawo ku a maleji ke da Shatu, Khadij Nur kuma sun biyo jirgin sama." Cikin rashin fahimtar inda zancen ta ya dosa, Rukayya ta kalle ta ta ce, "Ban gane mun zo a maleji ba, su kuma sun zo a jirgin sama. Me kike nufi Nafisa?" Sai Nafisa ta ce da ita, "Ba kya ganin irin motar da aka kawo su ne? Ai idan kika haɗa motar da suka zo da wanda kuka zo, baki fahimci ba ɗaya suke ba? Ai idan kika haɗa motar da suka zo da wanda kuka zo, za ki fahimci cewa ku a maleji kuka zo, su kuwa tasu su kuma a jirgin sama suka taho, saboda yanayin motarsu da suka zo mai kyau, ku kuma taku ba ta da tsada." Rukayya ta taɓe baki sannan ta yi gyatsane ta ce, "Kyale su Nafisa, kin san mun hana Nura shiga motar mu shine ban san abin da suka faɗa baba ba, shine ya je ya ɗauko shi har gida su da Khadija. Yanzu ma wai baba shi zai dinga ɗauko su kullum, mu kuma direba mu ya dinga kawo mu." Nafisa ta yi murmushi ta ce, "Maganin ku kenan, in ban da mugunta ku da ƙaninku amma kuka hana shi hawa mota, ai gashi nan sun samo mota mai kyau, ku kuma za a ci gaba da kawo ku a cikin wannan malejin." Rukayya ta harare ta sannan ta ce, "Waye ce miki ƙaninmu ne?" Sai Nafisa ta ƙara cewa, "A'a ni an faɗa min wai surname ɗin ku ɗaya." Sai Rukayya ta ce, "To ke ina ruwanki, in baki san abu ki daina sa kanki a ciki. Shi Nura Ibrahim ɗan doki ne yake amfani da shi, mu kuma yaushe kika taɓa jin an ce mana ɗan doki a cikin mu? Sunan babanmu kawai yake biyarin, amma fa ba ɗan gidanmu bane ba, ɗan makwabcinmu ne." Ban jira ƙarshen hirar tasu ba muka ƙaraso inda ajujuwanmu suke. Khadija ta shige ajin su, Aisha ma ta shige nasu, dama ni da Rukayya ajinmu ɗaya, don haka muka shiga aji, na wuce gun zamana. Na samu waje na zauna, na ɗauko littafina na fara karantawa kamar yadda na saba. Don duk faɗin makarantar ba ni da aboki sai littafina, ba na kula kowa, ko ba abin da nake yi sai in ɗauko littafina ita karatu. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana, mahaifin Khadija ya mai da ni tamkar ɗan shi. Duk abin da zai wasu Khadija tare ke haɗawa yana mana ba tare da ya nuna bambanci ba. Muna zuwa aji 6 a secondary aka bani matsayin shugaban ɗalibai wato head boy saboda kamun kaina da kuma ƙoƙarina. A lokacin Khadija tana aji na 4 saboda na wuce ta da aji 2 a makarantar. Wata rana muna tsaye ni da Khadija a bakin ajin su muna hira, sai ta sunkuyar da kai. Nan da nan hankali ya tashi, na ce da ita, "Me ke damun ki Khadija ne? Kin yi shiru." Ta ɗago kai ta kalle ni sannan ta sunkuyar da kai ta ce, "Wata magana nake son faɗa ma Nur, Amma kunya ta hana ni furta maganar. Na yi mata murmushi sannan na ce da ita,
Kar ki ji komai Khadija, ai ni da ke mun zama ɗaya. Ba ni da abokin shawara da ya wuce ke, kamar yadda na san ke ma ba ki da abokin shawara sai ni. Da haka kar ki ɓoye min dukkan damuwarki. Ko menene faɗa min, in dai bai fi ƙarfina ba zan miki. In kuma ya fi ƙarfina zan taya ki ƙoƙarin samun shi, domin ba ni da wani farin ciki ɗaya da ya wuce in ganki cikin walwala da farin ciki.
Khadija ta girgiza kai cikin murmushi ta ce, ba na zaton ya fi ƙarfin ka yaya Nur, amma an ce zuciya ba ta da ƙashi. In har na rasa wannan abin da nake nema a gunka, ba na zaton zan iya kasancewa cikin farin ciki a rayuwata. Yanayin yadda Khadija take magana ne ya sa hankalina ya tashi. Na ji duk na ƙagu na ji me take son ta faɗa mini. Na lura yanayin Khadija a lokacin ya fara sauyawa zuwa yanayin damuwa. Da haka na ƙagu in ji abin da take son ta ce.
Ki faɗa min Khadija, ko ma menene, in har kina son na samu kwanciyar hankali.
Nur. Khadija ta kira sunana da wata irin kalma mai tsuma zuciya ba tare da na amsa ba ta ci gaba da cewa, batun yau ba na lura akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninka da Yasmin. Nur, an ce so ba a sanin lokacin da yake shiga zuciya, da haka ban san lokacin da son ka ya shiga zuciyata ba. Na yi ƙoƙarin in cire son ka daga cikin zuciyata, amma kullum sai ƙara ninkuwa yake a cikin zuciyata, kamar an turo shi. Shi ne dalilin da ya sa na ce, bara kawai na sanar da kai ko kana da hanyar da zan bi na daina son ka Nur, tunda kaga son ka ya riga ya mini illa. Na yi shiru ina jin abin da Khadija take faɗa min kamar a mafarki. Zuciyata na ce min wanda mafarki kake yi ko kuma yaya abin yake. Domin kuwa ni na daɗe da kamuwa da ciwon santa amma kuma a ɓoye. Sai dai hanzarin katse da tunanin da nake yi. Ta ce da ni, ko kai ma baka da mafita ne Nur? Muryar Khadija na ji tana tambaya ta a lokacin da na yi nisa cikin tunani. Na ɗago kai na kalle ta sannan na ce da ita,
Mafita ɗaya ce Khadija, ki ci gaba da sona don hakan shine kaɗai abin da ke kawo ci gaba da farin cikin mu ni da ke.
Da sauri ta ɗago kai ta ce min,
Yasmin ɗin fa, kana nufin ka ce min yaudarar ta za ka yi a kaina?
Ba haka bane Khadija, ganewa ne baki yi ba, amma ba soyayya a tsakanin ni da Yasmin. Abin da na sani shine Yasmin abokiyar karatuna ce, tana zuwa guna duk lokacin da aka koyar da mu wani abu da bata fahimta ba, sai ta zo na ganar da ita, amma wata mu'amala da ta danganci so bata taɓa haɗa ni da ita ba. Khadija ta lumshe ido tana sauraron abin da nake cewa sai da ta ji na gama tsaf sannan ta ce, to kana so na Nur? Jinkirin da ɗanyi ne ban ba su amsar tambayar ta ba ya sa hawaye suka fara zirya akan kumatunta. Muryata na rawa na ce da ita,
Khadija ban san so ba, sai son ki. Ina matuƙar so da ƙaunar ki fiye da yadda kike zato. Na ɓoye son da nake miki ne
don kar na rashin sa'a na furta miki ke kuma ba kya sona, hakan ya kawo sanadin ƙarshen rayuwata. Don in har na rasa ki ba na zaton zan kuma numfashi a duniya. Wani irin murmushi Khadija ta sakar mini wanda ya sa lokaci ɗaya na ji tsikar jikina ta tashi. Ni ma na mai mata da martani. Kunya ce ta sa ta juya da gudu ta koma cikin ajinsu. Garin gudun ne suka yi karo da wani ɗan ajinsu mai suna Salisu. Sai ji na tas ya wanke ta da mari. Karya ta sa hannu ta dafe kuncinta. Da gudu na ƙarasa cikin ajin na kalle shi na ce,
Salisu.
Ba tun yau ba, dama an sha kamin ƙarar shi yana cin zalin ɗalibai wanda ya fi ƙarfi, amma na kira shi na mishi nasiha bai ji ba, haka kuma ya ci gaba da maimaita muguwar ta'adarsa. Na kuma kiransa a karo na biyu lokacin da na ga yayi shiru ya ƙi kula ni, ya taɓe baki ya ɗaga murya ya ce min,
Menene?
Na ce mishi, Khadija Kamara. Ya ce da ni,
Ita wace ce da ba za a mare ta ba?
Ban san lokacin da na sa hannu bibbiyu na kwashe shi da mari ba. Ya ɗaga hannu zai rama sai kuma ya fasa ya ce da ni,
Wallahi ka ci darajar matsayinka na head boy, amma da yau na nuna maka cewa ba wanda ya isa ya mare ni ban rama ba.
Ban ce mai komai ba, na sa hannu cire robar da ke makale a aljihun rigata na miƙa wa Khadija, ta sa hannu biyu sannan ta tsuguna ta karɓa. Na mai da hankalina kan Salisu da ke tsaye a gabana yana wani gunaguni kamar zai dake ni. Sai na ce da shi,
Na cire matsayin nawa na head boy, yanzu za ka iya ɗaukar mataki a kaina?
Abin da na ce da shi kenan. Ya kamin mari, na riƙe hannunsa sannan na fara marin shi. Ina dukan shi da ƙafa, ban ɗau wani dogon lokaci ba na mai jina-jina. Don dama na fi shi ƙarfi nesa ba kusa ba. Nan da nan ajin ya cika da ɗalibai. 'Yan kallo wasu suna jin daɗi saboda dama su ma ya takura musu, yayin da wasu ke mamakin yadda na zage ina dukansa don ba su taɓa ganin na yi faɗa ba da wani a makarantar. Rasa wanda zai riƙe ni aka yi, haka na ta dukan shi, ba ni da alamun sassautawa, sai ji ne an riƙe min hannuna ta baya. Cikin ɓacin rai na juya don daga wanda yake riƙe min hannu. Ido na ya arba da principal ɗin makarantarmu, ido na ya arba da principal ɗin makarantarmu, ashe shi ya riƙe ni. Ya ce da ni,
Me ya kai ka faɗa da ɗalibi? Kana matsayin head boy.
Ba tare na bashi amsa ba, na waiga inda take a tsaye cikin ɓacin rai na miƙa mata hannu ba tare da ɓata lokaci ba. Na ce Khadija ta miƙo min ID card ɗin da na bata ta ajiye a wurinta. Bayan ta miƙo min na miƙa wa shi principal ɗin, na ce da shi,
In har matsayin ne zai sa a daki Khadija a gabana na ƙyale, to ga shi daga yau ba na so, kuma ba wanda zai iya riƙewa, amma ni ba zan kuma karɓa ba.
Na waiga inda ɗaliban makarantar suke tsaye suna kallon mu, ina huci kamar na haɗiye maciji, na nuna su gaba ɗaya, na ce,
In dai akwai wanda yake ganin dama ta a cikinku kamar Salisu, to ya taɓa Khadija. Wallahi tallahi sai na karya mutum duk ranar da hannun wani ya ƙara taɓa jikinta.
Ina gama faɗa jikina na rawa na kama hannun Khadija, principal na kira na, na yi banza da shi muka je inda nake ajiye mishi. Muka je inda nake ajiye mashin ɗina na ɗauke ta muka tafi gida. Washe gari da muka koma makaranta, tun daga bakin gate ɗalibai suka dunga tsugunawa suna gaida ni. Sai da na daga Khadija har cikin aji, muna shiga ajin yayi tsit, kowa ya shiru. Na raka ta mazauninta ta zauna, sannan na bi 'yan ajin da kallo ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda muka haɗa ido da shi sai ya saurin sunkuyar da kai. Har na je kan Salisu, na ga duk fuskarsa ta kunkumbura, na zare mai ido, ya yi saurin sunkuyar da kai ya kalli ƙasa. Cikin ɗaga murya na fara yi wa Khadija magana.
Ba Salisu ba kaɗai, ko kallon banza wani ya miki, baki ji daɗi ba, ki zo ki faɗa min, za ki ga yadda zan yi da shi cikin makarantar nan.
To yaya? Khadija ta amsa min, sannan na barta a cikin ajinsu na tafi ajinmu. Ina shiga nan ma suka yi shiru. Suka dinga bina da kallo har na je na samu waje na zauna. Naga duk sun waigo suna kallo na kamar sun ga talabijin. Na tashi na zazzaga musu masifa, nan da nan kowa ya natsu ya daina kallon inda nake. A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.